Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Ku kira brothers da sisters, ku gaya musu su kama Kibla FM, zo su ji wani abin da yake zai amfana da mu duka mu baki dai. Za mu touch kan topic da yake na con artist, wato malamai waɗanda yake daga Nigeria sai su ce 419s, ko ka in general ce kaman yan darga ne, za su use methods wanda yake za su doki su wasa da hankalinka su ƙwace maka kudinka. Wannan malamai nan su mafieldin su kenan. Amma in ba ka gane games da suke play ba, za ka duba cewa kaman mutanen kirki ne ko masu imani ne, amma ka fahimce su kagan kaman big time criminals ne, wa'inda yake su nasu ne su defraud mutane by all means, su doki methods daban-daban daban su ƙwace kuɗin mutane. Tare da mu a wannan lokaci, Malam Ibrahim Adamu zai join mu, ya join mu briefly, wanda yake zai zo taimaka muna cikin wannan tattaunawan ga. Sa'an nan kuma listeners da kuke sauraron mun Kibla FM, ku kuma an ka buɗe phone lines nan, za ku ɗauko nambobin mu kan website na Kibla FM, www.kiblafm.com. Ya so ku kira ku kawo muna karin bayanin ku. In ka kuma ka samu wani experience ko kin samu wani experience inda wayan ga malamai da yake wato suna defraud mutane, suka yi makai ko suka yi maka ko matanka ko kubin duka suka yi muku wannan ababen, ku share wannan experiences na domin mutane su take education out of it. Malam Ibrahim Adamu, muna maka sallama, muna ce salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Fuadu Umar, ina maka fatan alkhairi da kai da iyalanka da abokan aikinka da masu sauraron mu a yanzu da waɗanda za su saurare mu a baya.
Na gode, Malam Ibrahim. Malam Ibrahim, yau a maganan wato wannan maluman da suke defraud mutane, suke use evil means su ƙwace arzikin mutane. Wasu an ka ci arzikin na kuɗi da sauran ababen nan duka suna kwacewa. Amma yau na ji ababa da daman da ke ya bari na yi dariya kadan. Kagan sunan nakin mutanen arewan Najeriya, in mutum ya kira sunan shi, ina jin daɗin suna kira sunan nakin da, ina jin daɗi ƙwarai. A kira maka suna cikakke. Wani ya kira Kibla FM, da ya kira Kibla FM yau da safin nan ya yi wani inquiry. To, da muka magana da shi, na ce, "Ya sunanka?" Shi ya ce, "Wai sunana Yahaya Isa Musa Isa Muhammad." Shi ya ce, ba sa, ba sa, ba sa. Na ce, "He, lalle, kaji, abin da ya ban da dare yau kenan." Na ce, "Lalle, lalle, lalle, na ji daɗi." Domin kaji sunan Yaya Isa Musa Isa Muhammad. Na ce, "Lalle, kai cikakke da arewa ne Najeriya." Ba shakka, ba shakka, ba shakka. Na'am. Oh, boy, Malam Ibrahim Adamu, kan wannan topicin da ya zo da mu, ya zo wurin malamai. So da yawa mutane, aka yi kamata, ko ba haka ba, haka nan ne ya kamata ce. Amma shi zamana muna cikin zamani waɗanda yake matsalolinmu 9 cikin 10 malamai ke kosuwa. Suna cause ma mutane ciwo, suna cause ma mutane talauci, suna cause ma mutane aurayensu, wato fitintinunsu yayi yawa, yayi yawa. To yanzu, malumman da za mu focus kansu yau su ne malumma waɗanda yake su fraudulent means, ai maka magana, maganan na an san ba yi, an san ba, Malam boka.
Malam boka.
Maganan ƙarya ne, amma sha yi maka domin ka cire kuɗi. Aka karɓi kudinka, shikenan an gama da ka. Domin ka duba sakaran jiya on Kibla FM da muka zo, wani malami daga Ghana da ya ce wai shi kaji yana neman kaji, bakakin kaji, amma kajin bai son su cikin Accra, yana so a tafi wani unguwa ta kusan da border Ghana da Togo, Aflao, wai bakakin kaji a nemi mace da 'ya'yanta suna nan sha kamo su, da shi zai yi aikin nan, domin wai na Accra nan ka gan mace da 'ya'yanta ne, 'ya'yan banza kawai ke bayan nau, bayan kirki ba ne. Sai da irin wannan kaji, irin wannan kaji ba su, ba su. To ga wasu kuma da suka ba mu nasu narration. Su kuma agwagwa ka ce su je su nemo, jan agwagwa.
Agwagwan kuma ana so mai ido ɗaya, wanda kuma ido ɗaya ne zamana kamar haka aka haifi agwagwan da shi. Ba wai ya ja wani fada ba ne aka bata mishi idanu shi. No, jan agwagwa mai idanu ido ɗaya. Requesting kenan. To kagan shi wannan kesin ga issue ga mai shin da ya ce bai san inda zai samu jan agwagwan ba. To she malamin zai wasa da kanshi, zai wasa da shi mutumin nan. She ce mishi kaman, to ka kira tun da kana Turai, ka kira dan wanka gida ba, shi ya je kasuwa ya je so muna. She mutumin ya ce kaman, ah, ban so su gane, ban so su gane. Ka gane? Ban so su gane kamar zan je sai wani abu haka nan, jan agwagwa mai idanu ɗaya. Sun tamani ina, she ce to ba laifi. Ka kawo kuɗin, su sun je su sai maka jan agwagwa mai idanu ɗayan. To kagan wanga criminal ways nake nau, aka suke bin a ci kuɗin mutum easily da sauƙi. So da yawa kuma kamin su zo kuma suna shirya maka wani abu, wani karya mai ban tsoro ne, wani karya mai ban tsoro ko wani karya mai daɗi. Domin na ce karya mai ban tsoro shine wani abun da yake zai fita nunka, ko za ka yi rashin lafiyan kada ko za ka mutu. Kamar yadda wani shaki ya taba gani na, ya ce mini wani zo wurin shi, shi ni na buƙatar yawanci ran zo wurin zon gan shi. Shin kai secretary Ubangiji ne? Kai secretary Ubangiji ne? Ka gan wanga duka red flag ne.
Shi bai san tsawon ran.
A shi ya gaji. Gaji na so ya wuce. Sai da sauri sauri ya wuce ya gaji. Ka gani? Amma sai da wani zuwan gan shi ya mini ka ya yi kaza. Ka gan wannan duka criminal malam sai na kenan. Na ga kamar wangan ga criminal ne kuma yana da dangerous. To mutane da dawa ana faɗi musu irin wannan abu. Ba wani malami on earth da zai ganka ya ce maka kaman kai ya gan adadin yawancin ranka ko ka kusa mutuwa ko kaza. Wannan magana ba magana ba ne. Allah bai share wannan details with kowane malami. In ana yin kuma ne, Malam Ibrahim Adam, ka muna aya. Domin ni na san bai yin possible. Domin inda kaman Ubangiji na yin wani abu haka nan, yana yin wani abu haka nan ya gama, ya zo ya yi kari wanga abu da abin ya cause confusion, ya kawo problems. Domin yanzu ga kai wani ya san kaman kai ga adadin mutuwanka. Ya san kaman ga adadin mutuwanka, ya cause problems. Domin yanzu ga kun feel kaman you are threat to each other. Amma shi Ubangijin shi kawai ne wanda ya sani. Shi kawai ne wanda ya sani. Amma ga wanga malumma suna cewa ka musu kuɗi su ba mutane yawancin rai. Criminals. A kawo kuma musu agwagwa, jan agwagwa mai idanu ɗaya. A kawo musu kuma wato bakar kaza da ya sunanta, ‘ya'yanta, da kuma wannan kajin kuma a so su wani unguwa a Flawo, wa wannan unguwan nan ne kajin nan ka gansu haka nan to kajin ƙwarai ne, amma wanda suke Accra kuma shi da sauransu nan, wai duka kajin banza ne, wai kajin banza ne. Amma shi wanda suke maganan ga wannan kajin banzan da suke Accra da Kumasi nan, shi suke cin cikin abincin su, ake yanka musu suna romo da shi, suna cin miya da shinkafa. Amma ya zo wurin wanga aikin da za a yi wanda yake da ka gan ka san kamar ya ci karo da musulunci, wasu an ja Flawo, wasu an ja Flawo. Malam Ibrahim Adam, kamin mu ci gaba da wannan tattaunawa, ina son ka ba mu kaɗan na mintoci 5, 6, kai kuma experience ka da game da wa'anga maluma da irin fitinan da suke kawo ma mutane cikin rayuwarsu. Ya so na biyu da sauran da. Muna jinka.
To alhamdulillah, rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Bismillahir rahmanir rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yan uwa masu sauraron mu, ina muku sallama karo na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To Malam Fu'adu, da farko dai muna addu'a alkhairi ga wannan gidan rediyo, Allah shi ɗaukaka ku, shi saka muku da alkhairi, shi kare ku daga sharrin makiya na kusa da na nesa, na ɓoye da na bayyane. Albarka Alƙur'ani. Masu bibiyan mu muna masu fatan alkhairi da waɗanda suke bibiyan mu a baya. To, da farko dai ina son mutane su fahimta, tunda har aka faɗi malamai kuma kamar yadda Malam Fu'adu ka yi shimfiɗa, to Mai hankali ya gane wa'annan malamai ake magana. Yawwa, ba an yi jam'i ba ne, kuma mai laifi shi ya san laifin shi. Kar mutane su yi tunanin a'a wai ko mun zo muna damun malamai ne, a'a ba duka ba ne. Mun keɓe masu yin wannan abun. Na farko ni almajiri ne, kuma wanda har yanzu ina karatun allo, karatun tsangaya, kuma gardi ne cikakke ni. Yawa, to saboda haka ga wannan abu ne wanda ya shafi matsala ta ni karan kaina a matsayina na almajiri.
Haka nan.
To amma meye ita gaskiya idan ta zo a faɗe ta, ko da kana aikata aiki mara kyau, dalilin aikata shi bai zama ka wanke shi a idon duniya ba ka nuna wannan aikin mai kyau ne. Ko da kana aikata abin, to ka nuna wa duniya cewa wannan aikin haramun ne, in ma an san kana aikatawa in ma ba a sani ba, wannan shine adalci. To saboda haka da muke maganar malamai, wato malam boka, eh ba matsala ba ne, za ka iya zuwa gurin malami da buƙata ya maka addu'a, amma akwai malamai waɗanda malamai ne na gaskiya, idan ka zo za su yi maka addu'a yadda musulunci ya tsara, ba za su yi wani abu wanda musulunci zai yi faɗa da shi ba, ba za su yi wani abu wanda za su damfare ka ba domin su karɓi wani abu a hannunka. Su suna yi domin Allah ne, za su gaya ma gaskiya da gaskiya. In ka zo yanayin aiki, in za su iya za su gaya maka, in kuma yana da matsala za su gaya maka, su ba za su iya wannan abu ba. Duk ma yadda za a yi za su gaya maka gaskiya. To, wannan matsala ce wacce iya gwargwado na santa, iya gwargwado na santa. Zan yi magana akan abin da na sani ne. Tabbas akwai malamai da dama masu yin ire-iren waɗannan abubuwan. Kuma abin da nake son Malam Fu'adu da kai da sauran mutane su fahimta. Wato idan ka je irin waɗannan malaman, idan suka tsaro ma wani abu mai wahala, a'a kar ka yi tunanin cewar wai za a nemo a misali yanzu kamar idan aka ce ka je wai wani gari ka samu kaza da 'ya'yan da suke binta ta wani gari. To wannan kar ka yi tunanin a'a za a je a samo kaji ne, a'a an yi maka hurin-huruma ne domin a ci kuɗinka. Saboda mi, a'a ka gane cewar aikin mai wahala ne, wanda misali tafiya ce za a yi, tafiya ce mai nisa a je a samu wannan abu, to dole za ka gane cewa kai gaskiya lalle aikin nan lalle akwai wahala. Ko kuma a ce ka je ka samo wai jar agwagwa mai ido ɗaya. To ni ban san ba agwagwa wacce ta taɓa haihuwa ko ba ta taɓa haihuwa ba. Kaga za ka gane cewar idan ka je kasuwa ya za a yi ka je kasuwa neman wannan agwagwar. Kuma wani abu idan aka tashi Malam Fu'adu, idan aka zo mutum zai nuna maka shi bai san ka kawo mashi kuɗi, a'a shi yana son duk inda za ka je ka je ka nemo shi, ya san abin ba zai samu ba, ka je ka yi nema, ka yi nema, dole ka dawo gurin shi. To sai ka gane cewar a'a wannan abin mu yana da muhimmanci, yana da wahala, saboda inda kake tunanin za ka same shi ka bincika baka samu ba, to dole za ka dawo gurin shi ka ce to malam yanzu ya za a yi. To lokacin da matar shi ya kama maka waya da ƙafafu sai kawai abin da ya yi da kai. Ko mafi akasari ire-iren waɗannan malaman, wallahi mafi akasari Malam Fu'adu ba masu ilimi ba ne, ma'ana ba masana alƙur'ani ba ne. Shi wannan fannin karatun shi daban yake. Zai yi wahala mutum wanda yake makarancin alƙur'ani ne, ya hardata alƙur'ani iya gwargwado, a ce ya zo yana tsara maka ire-iren waɗannan abubuwan. Ba zan ce ba za a rasa ba, amma yana da wahala. Mafi akasari irin waɗannan, wallahi Malam Fu'adu, waɗanda ba sa da ilimi ne da ido akan alƙur'ani da addinin musulunci. Kawai zuwa za a yi, kawai zama za a yi a karanci wannan, kawai damfara ce. Wanda kuma su maganinka da waɗannan mutanen, Malam Fu'adu, kawai karka je gurin su. Amma har ka taka gurin su, to duk wani wayanka da dabararka da hikimarka ya ƙare. Hikimarka da wayanka kawai karka je gurin su. Amma in dai har ka je, to kuma an riga an gama, sai dai abin da Allah.
Me yasa in ka zo, wato wurin nan za su yi maka magani ne, ka fita cikin hankali, ka soma wani abu, ka soma shirme, ka ba ka gane abin da kake cikin ne, ko dai karyan da aka yi da kaman gaskiya ne?
To alhamdulillah, bari in maka misali.
Na'am.
Da zuwa wajen boka. Duk wani wanda zai je boka, wurin boka, ya san boka ne, shi zai kai ƙarshe duk yanda za a yi wani ne zai mashi hanya.
To ka sani imanin shi, ilimin shi, hankalin shi, wayan shi, dabarar shi ya bar su gida. Matsawar wayannan abubuwan suna tare da shi, Malam Fa'adu, ba yadda za a yi tunanin zuwa wurin shi. To har in ko ya je, wayannan abubuwan ai sai in za su yi aiki akan ka za ka gane menene wani hali kake cikin. To ka bar su gida. Ba wai wani asiri ne za su yi maka ba, a'a, wayanka da iliminka da hankalinka kawai kar ka je gurin. Tunda duk yadda za a yi kafin ka je sai an baka labarin shi. Haka kawai bai yiwuwa misali kawai baka san malami ba kawai ka je gurin shi, zai yi wahala. Duk yadda za a yi sai wani ya baka labarin shi. Idan ko aka baka labarin shi, kai za ka auna shi da ilimi a ma'auni na shari'a musulunci ga cewar shin malamin Allah ne ko na shaidan ne. Har in ka gane cewa na shaidan ne kuma ka je, to duk wasu abubuwa da na lissafa ma wa'annan ba sa aiki, ka bar su a gida. Ina fata ka fahimce ni.
Na gane maganan. Wow. Yasa zuwa wurin nan big problem ne, mutum ya kamata ka gane tun da wuri, kaka ma je wurin. Ya kamata ka gane. To, Malam Ibrahim Adam,
maganin a bari kar a soma.
Kar a soma, magani a bari kenan. Na'am. Na'am. To yanzu, Malam Ibrahim Adam, kuna sauraron mun Kibla FM, sunana Fuad Umar. Yanzu ya zamana mutum ya je, kaga ko mutane dai, in ka shiga cikin wani abu farko dai, komin wayonka an yamar da ka wawa kadan. Ka gani, domin ka gani, ka shigo cikin abin sabo-sabo, ka shigo cikin komin wayonka, kai kuma ɓangaren ka nan inda ka shigo yanzu na an bari ka zama wani wawa, kana a wasa da hankalinka, a faɗi maka wani magana sai ka soma ma kuka, ka zauna kana ta kuka, ka gani, a yi maka kaza, kuma ababen da ake za a ce ana buƙatar nan shi ke sa ma ka yarda da abin nan. Domin wani malami ya san kanshi, ya san kanshi, shi wannan malami, shi malami ne mai jan shinkafa, jan shinkafa. In ka zo wurin shi, shi ce maka ana bukatan shinkafa buhu ɗaya, amma jan shinkafa ja. To kai kuma, ni kuma jan ba wai an kaga akwai wani shinkafan da yake ana zuba musu ababa a mai da shi yellow, a mai da shi baki, a yi kaza. Shi na son jan shinkafa ne, ba wani fari, ba wani kala cikin, ja kawai. To in ka zo ka ce kamar wai ka baka san da zaka samu ba. To abin da ke cikin ne, wai yana tura ka wani wuri, amma shi ya ce maka kamar bai san ranar da suke zuwa da shi ba, wani kasuwa ne wurin suka taba si, amma in dai baka same shi wurin nan baka dawo. To in ka tafi wannan kasuwan nan ka dawo kuwa, ka dawo baka samu. Baka samu. To lokacin sai ya ce maka kaman ba laifi, shi na da wanda zai yi tafiya, mai shi ya tafi inda zai samu, yasa ga kuɗin da za ka aje, shi ka aje kuɗin nan. To in ka aje kuɗin sai ce ka tafi, ka zo rana kaza. To ranar nan ka zo kuma ciki kwana ka zo ka tadda jan shinkafa an kawo. Amma jan shinkafan goro goro ne malam ke kwakwaba wo, wani ababa ja ja ja, e kwakwaba ma shinkafa a shanya. Ca kwato kawai. A zuwa ce maka wannan sai wani, ka gani, games, games. Kaman wanda ya ce wai yana bukatan agwagwa, jan agwagwa mai idanu ɗaya, e zama kamar ido ɗayan nan aka haife agwagwan da shi, an haife shi da ido ɗaya ne. Ba wai Malam Ibrahim Adam ka ga agwagwan nan ka sawa ni kamar ko aljani ne, ka je ka bubbuge shi, ka bata mishi ne, ba irin wanda ake. Ana son agwagwan da yake a haife shi idanun shi ɗaya kuma ja, ba so wani kala daban cikin aljanni ko cikin wato agwagwan. To ka gan wani abu hakan ga, wani abu hakan ga red flag ne. Amma me yasa Malam Ibrahim mutane wasu dun da an gaya musu wanga baban ba su iya suna ganewa da wuri, sai dai an zo an ci kudinsu, matukan cin kuɗi tuna suke farfadowa. Domin ka gani ni kamar ni hakan gan ka ce min jan agwagwa, na san kai criminal ne. Na san kai criminal ne. Domin jan Eh, ido, jan agwagwa mai ido ɗaya, na san kai criminal ne.
Kuma ido ɗaya.
Ka gani, in dai ka convince na kaman ka ba criminal ba ne, then ka ansa sauran tambayoyin nan. Amma wanga red flag number one kenan. Amma wani na nan da an gaya mishi, ce kai, malamin ga gaskiya ya gagara. Lalle malamin ya gagara, domin ka duba fa, wancan su fararen kaji suke so, wanga shi na so jan kaza kuma mai da ido ɗaya. Kai, malamin gaskiya ya hau matsayi. Ka gani, ana wasa da intelligence mutane kenan. Yana nan ne kaman in ka je zoo, in ka je ka gan dabbobin nan, ka gani akwai wasu dabbobin da yake ka gansu, shi ka saya kana ta kallon su, kana ta kallon su. To irin wanga dabban nan ka san kaman baka saba ganin su ba, amma za ka samu wani malami bayan gidanku ya ce maka shi gobe da safe ya kawo maka ɗaya. Karbi kudinka. Ka gani, ya karɓi kudinka. Wani kuma ya ce maka kaman wannan dabban da ka ganin nan, ya kamo dabban nan, amma an zo da kuma wangan ya faru. Kila mai shi ya kira, kila muna magana ga mai shi zai kira ya confirm. Dabba mai ban tsoro nan aka sai, sai mai shi ya ce maka kaman kai ka gamu da shi wuri kaza, ya kamata ku yi tafiya da kafanku, za ku yi tafiya ku kama dabban nan, ku je da shi har makabarta a je a yanka shi wurin nan. To ka gani, shi kuma wannan bawan Allah da aka taba mishi wannan abin, shi ya ce wai, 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 no, no, mutane sun gan shi, wai cikin gari haka nan. An gan shi, an gan shi, don wani ya gan shi, shi sa shi bai zuwa. Shi ya ce to ba laifi, shi dai su gamu makabirar da, shi ya ce bai so wuri ba, bai so ya je wuri. Makabarta ba, bai so ya je wurin nan. Shi ya ce to ba laifi, shi malamin da yaran shi sun je wurin su je su yi aikin nan.
Dole shi ba da kuɗi.
Ka gan shi ba da kuɗi yau, ka use common sense ka, use hankalinka. Ka gani, ya kawo mishi ababen da yake shi da kanshi ya san kan bai yi, bai yi sai ya yi. In ka gaji shi ya ce ba laifi, shi ya kawo wani ya yi maka, ko shi ya saya masayi a yi maka. Abin da ke cikin kenan, kaga ka abin nan. Yanzu wasu malumman criminals sun ga kuma, mai shi ya ce maka ka kawo naira wato 100,000. Example, ya kamata yi, za a ba yara kanana kyauta, za a ba yara.
100,000.
100,000 za a rarraba musu. Amma gabanka da ka zo ka zuba kuɗin nan ko akuya ba ba, za ka tashi ka wuce, ba ka san wanda aka ba kuɗin ba. Ka gani, wanga maganganun abin da suke yi ga bai dace ba.
A 100,000 Malam Fada, ai ka san sai an nemo yaran da za a ba. Bai yiwuwa a ce ka zo ka tarar da yara.
Allah, Allah duwa. Kai, ka tambaye kanka ka kawo kuɗin an ce yara za a ba. Amma da ka zo wurin nan, mana da almajirai su zalla ka ga wurin nan, ba yaro ko guda ma wurin. Na yaran suke? Na yaran suke? Ba yin gaban ka, amma ka zo ka zuba kuɗin nan ka wuce. Common sense. Mutum kai tunane. Kai tunane. Amma an samu wanda yake sun convince ka su ce maka kaman no problem, this and this and that. To mun buɗe phone lines dan. Mun buɗe phone lines dan mu ji bakin bayin Allah wanda suke sauraron mu. Na'am, salamu alaikum, caller da ke kan line, suna da kuma da ake kira. Na'am. Caller da ke kan line, muna jin ka. Ya sunanka, daga ina kake kira?
Ina kira da Usman Idris sunana daga Libya.
To, Malam Usman Idris, kana tare da mu akan Kibla FM, duniya ana jin ka.
To, ina muku fatan alheri kowa da kowa. Wannan farkon kira na ne, ina kira ga kwanakin na wallahi duk ba ni samu, sai yanzu Allah ya sa na samu. Ina muku fatan alheri gaba ɗaya.
Muna godiya, muna godiya. Na'am.
In akwai magana da zan yi daga baya, insha Allah, ina nan dai akai ina sauraron ku.
To, mun gode maka malam da ka kira daga Libya. Mun gode ƙwarai da yake wai yana ƙoƙari ya kira for long time bai samu yana shigowa. Haka nan ne maganarsa. Domin phone lines in Kibla FM sukan very, very busy. Sukan very busy. Wani lokaci calls na clash da junansu. Yana da very, very difficult sometimes. Akwai wanda yake shi watanni ya saura na ta kira tune samu ya shigo. To haka na wani lokaci phone lines suke yi. Amma wani lokaci kuma na nan Kila zai zama na networking ka kai kuma wanda kake ƙoƙarin ka kiran nan ne, ka ja wani gefe ka duba ka magance issues nan, sai ka kira ka kawo muna naka karin bayani ko wani tambaya ne ka zo da shi, ya so wayanda suke tare da mu su yi bayani. Malam Ibrahim Adam, ka gan wannan magana wani abu ne da yake wata baiwan Allah ta turo text message yanzun nan. Ta turo text message yanzun nan. To wai, to obviously, you know, sunanta dai ba mu kirawa. Ta ce, kuma ta rubuto mana from New York. Ta ce wai a da tana cikin wa'anga wa'anda yake ana wasa da hankalinsu. Wai kowane sati takan aika $200, ko wata rana kuma ta aika $300, an saura ana ta yanka, ba kare yankan nan, sai ta zo ta bari. Tunda ta bari.
Yanka na me?
Ta, ka gani, ai gashi, an ta kawo maka yankan da kun yi. An ta yi yankan. Gashi bawan Allah da ke daga France, wanda aka ce ya je kawo bakakin kajin na fulawun. Bayan ya ba da kuɗin, ya zo ya gan kamar kai, wannan abin ga ba gaskiya ciki.
Ba ya kawo ba, za a dai kawo.
Wai shi dai bai ya kawo sa an karɓi An bari an karɓi kuɗi, aka ce za a je a sau.
kuɗi. Shi ba ƙasar yake ba.
To, da aka ji aka karɓi wannan kuɗin, shi ya zo ne ya kamar kai, wanga abin ga ba gaskiya ba ne. Wasa ke yin da aka
Wato lokacin sai hankalin shi ya dawo jikin shi.
Sai ya yi zafi na zaman shi. To da ya yi zafi na zaman su, ina zaman shi da zafi she masu wanda suka bukace kaji suka kira su suka ce, "Wa an ga sabon sadakan da ya kamata yi," sai ce, "Kai, ka ku ka gani," sai sa magana babu ya Allah ga gaskiya ne. Kana kare wan sha ka maka wani da ba a kawo maka. Kana kare wan sha ka maka, domin mai shi ya ce ya shiga ya je na wanga wurin nan an gaya mishi wani abu kuma daban, shi yasa yankan da aka yi nan a sake yi. Shi yasa bauyan Allah ga maganan ta nan wai ta saura tana ta wannan abin tana aikawa 200, $300, ana ta yanka, ana ta yanka, ta gaji ta yanka, no, ya kamata ta bari. Kaga wannan ba gaskiya ciki, kuma mafi yawanci kuma mata su ake samun su da sauƙi cikin wannan shanin ga. Su ne.
Ai mata su a wannan su ka san 'yan shahada ne. Mace, kamar mace idan tana son abu. Shi yasa ai idan ka duba za ka ga yanzu musamman nan wajajen mu idan aka ce irin mata masu ire-iren wannan abubuwa ne, masu irin magunguna ko a mallake miji ko kuma kare ta yi mata kishiya, to za ka ga kusan duk abin da suka mallaka ba ƙaramin ƙarfin arziki ne za gare su ba, wanda za ka ga cewar sun daɗe suna cin amfanin arzikin. Komai nasu za ka ga a wannan hanya yake tafiya. Idan mace ta zo da buƙata, duk abin da aka ce ta kawo, ko miye ne, ko miye nata, in ba kuɗin za ta je ta sayar da shi ta kawo. To shi yasa za ka ga su mafi akasari ire-iren waɗannan sun ma fi cin amfani a gurin mata. Saboda kawai mace da ta zo, to in dai har tana so, musamman ma a ce a ɓangaren kishiya, a zo a ce ai in dai har an yi wannan abu, to kawai shi da kishiya sai dai, ke da kishiya sai dai lahira. To ko miye nata, wala za ta iya zuwa ta je ta bugar da shi, ta kawo. To shi yasa su suna da sauƙin al'amari a wannan fannin.
Wow, wow. Ga wani caller na shigowa, za mu zo da wannan caller nan mu ji bakin mai shi wannan lokaci on Kibla FM, website mu www.kiblafm.com. Salamu alaikum caller, suna da kuma da ya kira. Na'am. Caller da ke kan line, salamu alaikum, suna da kuma da ake kira.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Boy, caller a sake kira, domin mun doki wannan kira mai shi ya delay, ya kamata ya sake kira domin a ji maganan mai shi da kyau. A ji maganan nan, shi kuma ya zo shi ya muna wanga abu domin kagan so da yawa kuma wasu na nan bayan an ce su kawo wanga kudade za a je a yi kaza, a yi kazan. In kuɗaɗen sun kai kuma ba yin wannan abin ba yi, amma ana dokan, ana cin abinci da shi, Sai a bari kwana biyu kuma a kawo sabon labari, a wallafa wani magana daban a kawo. Ka gani, don ka duba mace kina sadda kaya, she wani irin malamai barayin ga wani, mai shi na yana da yaran shi, she bari yaran su zo su labe inda kike sadda kayan, she gan kamar yau ba ciniki, yau yayi ba ciniki. To daga nan da kin sake dawowa, she ce miki ranar Laraba, ke ranar Laraba ba ranar ki ba ne, kowane ranar Laraba. Domin me?
Ka ta fito kenan.
Ka ta fito domin aje ya bar yara almajiran duba an gan kamar kowane Laraba ba kasuwan ma duka ma ba ciniki. Duka kasuwan. Amma shi ce ma ke ranar Laraba ba ranar ki ba ne. Kisa kaki wannan ranan nan, ke ranan ki ranan kaza ne, kuma ranan da ya ce kina da kasuwan nan, ranan kasuwan kowa na da kasuwa o. Ka gani, amma mutum baka use wannan good intelligence ka yi tunanin nan, sai ka doka abin kamar kila gaskiya ne.